أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan goman shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Yau kuma darasin da za mu tashi kai babu ta'zimi hurumatil muslimin wa bayani huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim. Wannan kuma shine darasi na 37. Babu ta'zimi hurumatil muslimin wa bayani huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim. Babi ne da yake magana dangane da girmama hurumatul muslimin, girmama alfarmar musulmai. Idan an ce hurumat, jam'i ne na alhurma. Alhurma kuma dukkan wani abin da ya shafi musulmi wanda ya shafi dukiyarsa ko mutuncinsa. Lallai ne a girmama wa musulmi dukiyarsa, a girmama masa kadararsa, a girmama masa mutuncinsa. A musulunci musulmai su yi wa junansu haka. Babin abin da zai karantar kenan, ta'azimi hurumatul musulmi wa bayani huquqihim, da kuma bayanin haƙƙoƙin musulmai tsakaninsu da juna. Me ya haƙƙin da kowane musulmi ke da shi akan dan uwansa musulmi, wa shafaqati alaihim, da tausaya masu su musulmi din, wa rahmatihim, da kuma jin kansu. Wato abin da za mu karanta na ayoyi da hadisai cikin wannan babin suna nuni zuwa ga haka. قال الله تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وقال تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال تعالى: واخفض جناحك للمؤمنين. وقال تعالى: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. آية فرقو أن بابي ألا نتوى ومن يعظم حرمات الله، دكا وندي جرمما حرمات الله، wato ainihin shari'o'in Allah ko alfarma ta Ubangiji. Hurumat a nan duk abin da Allah ya umarni da shi, girmama abin shine ya aikata shi, ko duk abin da Allah ya hana, girmama abin shine ne santarsa. Wa man yu'azzim hurumatillah, dukkan wanda ya girmama dokoki na Ubangiji, fa huwa khairul lahu 'inda rabbi, fa huwa khairul lahu 'inda rabbi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ce, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan wanda ya girmama dokokin Ubangiji, domin sha'air jam'i na sha'ira, sha'ira kuma shi da dukkan wata ibada da Allah ya shar'anta. Duk da cewa an fi yin amfani da kalmomin sha'air a cikin dokoki ko ibadoji da suke da alaka da aiki, kamar kwanan Mina sha'ira ce mina sha'air, jifa sha'ira ce mina sha'air, aski sha'ira ce mina sha'air, an gane ku? Kwanan Muzdalifa sha'ira ce mina sha'air, an gane ku? Faman hajja albayt, inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Sha'air jam'i na sha'ira, sha'ira kuma dukkan wata ibada ko.
Ko ka ce dukkan wata ibada da take da alaka da aikin haji. Waɗansu na fassara ibadojin aikin haji kawai a matsayin sha'air, waɗansu kuma suna ɗaukar dukkan wata ibada sunanta sha'ira. Wa man yu'azzim sha'air Allah, dukkan wanda ya girmama dokoki na Ubangiji ko shari'o'i na Ubangiji. Waɗansu kuma suna fassara sha'air da cewa shine alamar ibada ɗin kanta, ba wai ibadar ba. Alamar ibada ɗin ita ce sha'ira. Wa man yu'azzim sha'air Allah, dukkan wanda ya girmama alamomin ibada na Ubangiji, to wannan abin da zai fa innaha, lalle yin hakan min taqwal qulub, yana cikin abin da ke nuna takawar zukata. Zuciyar mutum alama yana da takawa, a ga yana girmama alamomi da Ubangiji ta'ala ya sanya domin ibada. A misali, an sanya ganin wata ya zanto alama na ɗaukan azumin Ramadan, ganin wata ya zanto kuma alama na ajiyewa. Idan an ajiye kuma akwai ibadoji da suke biyo baya, daga cikinsu ga zakkar da kai, ga fita idi din, ga sallar karan kanta, ga sauran al'amura da suka shafi wannan. To dukkan waɗannan kaga watanni a shi sha'air ne, sha'ira ce, alama ce ta yin ibada. In alama kaza ta faru to ku yi ibada kaza. To duka dai na ɗaukar ma'anar, ko mu ce ibadoji ko mu ce alamomi waɗanda ake izina da su don aiwatar da me ibada. To suna buƙatar girmama su a musulunci. Abinda ake nufi, kula da su da ba su muhimmanci don aiwatar da ibadar da aka alakanta da su. Ba wai girmama wata wajen su na matsayin wata ba, don ba a bauta wata, ba a bauta ma rana, amma kula da su don saboda mutum ya ga ya kwatanta ibadarsa cewa ta yi daidai. Ban ji ba. Eh, kamar lokacin shigowar sallah, aka lokacin sallah. Wa qala ta'ala waqfid janahaka lil mu'minin. Ubangiji ta'ala ya ce waqfid janahaka, wato ainihin ka kaskantar da kanka lil mu'minina, ga mummune yan uwanka. Domin khafdul janah, dan adam baya da janah. Abinda ake nufi janah shine fuffuke, dan adam ko baya da janah. Da haka idan aka ce waqfid janahak, ka sassauta fuffukenka. Ya za ka sassauta fuffukenka? Shine su Larabawa sukan faɗi khafdul janahi suna nufin at-tawadu, kaskantar da kai. Shi yasa wannan yana cikin dangin kalmomin da ba a yi musu fassara ta kai tsaye. Abinda nake nufi da fassara kai tsaye, lura da haƙiƙanin ma'anarsu a larabci a fassara ma'anar zuwa ga yaren da ake yin karatu, to ba zai ba da cikakken ma'ana ba. Domin idan na zo na cewa Bahaushe waqfid janahaka lil mu'minin, Allah ya ce ka sassauta fuffukanka ga mummunai, me zai fahimta ƙarƙashin wannan? Ba zai fahimci komai ba. Dan na farko baya da fuffuke, baya da fuffuke. Eh, to kaga wannan baya da asali a addini, domin idan mutum ya sunkuya wannan ya zama sassauta fuffuke kenan. Aha. Ashe haƙiƙanin ma'anan khafdul janahi a larabci, haƙiƙanin ma'anarsa shine mai tawadu'u, kaskantar da kai. Idan aka ce waqfir janahaka lil mu'minin, ma'anarsa tawada lil mu'minin, yi tawadu'u ga yan uwanka mummunai. Kar ka yi musu girman kai, kar ka nuna musu isa da kafafa, ko da kana da wani abin da Allah ya bambanta ka da su. Wannan abin ilimi ne, sarauta ce, dukiya ce, to kar ka abin nan. Kamar yadda manzo Allah ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ya yi mun wahayi cewa ku kaskantar da kai har ya zanto wani bai taɓewa wani alfahari ba, har ya zanto wani bai taɓa zaluntar wani ba. Domin abin da ke sa a yi zalunci jin nafuwa ne, in na taka masa waya ma ba abin da zai faru. Kaga girman kai din kenan. Wa qala ta'ala man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Ubangiji ce man qatal nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe wata rai ba tare da rai ba, mutum ne bai yi kisa ba sai ka je ka kashe shi, aw fasadin fil ardi, ma'ana Aw qatala nafsin bi ghairi fasadin fil ardi, ko ya kashe wata rai ba tare da fasadi a ban kasa ba. Ashe ana kashe rai idan ta kashe rai, kuma ana kashe rai idan ta yi fasadi a ban kasa. To me fasadi a ban kasa? Eh? Fashi da makami yana cikin fasadi a ban kasa. Da haka dan fashi da makami mai fasadi ne a ban kasa, ko da bai yi kisan kai ba, hukuncin su shine a kashe. Ko da bai yi kisa ba, zuwa ya da makami ya tsare mutum ya ƙwace dukiya ya tafi, an kama shi hukuncin sa kisa. Dan saboda abin da ya menene fasadun fil ard. Domin babban fasadi a ban kasa ka hada ka hana zirga. Mutum ya ɗauko haja daga nan gurin kafin ya kai can, ko ya ɗauko daga nan kafin ya kai can, aka ce yan fashi sun tare. Lattin rabin awa a kasuwa ba yana canza kasuwa farashi ba. Da haka wannan yana cikin fasadi a ban kasa. To shirka ma yana cikin fasadi a ban kasa. To kaga a nan gurin sai mu ɗauka idan musulmi yayi shirka, ma'ana ya fita daga musulunci, kaga fasadi a ban kasa. Da haka hukuncin su ne man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya rada hukuncin sa kisa ne. To haka kuma wanda yayi a mai fataucin miyagun ƙwayoyi, shi ma mai fasadi ne a ban kasa, hukuncin zai da an kama shi kisa. An gane ku? Mai sayar da kayan maye, mutum yana sayar da giya, shi ba sha yi ba, in yi sha giya bulala, ko ba haka ba? In yi sha giya bulala ko 80 ko 40, kamar yadda malamai suka zaɓa. Abin da hadisi nuna 40, waɗansu malamai sun ce 80. Amma sayar da ita fa da yaɗa ta tsakanin jama'a, wannan fasadi ne a ban kasa. Idan imam ya ga dama ya kama shi zai iya kashe shi. Wato kaga dan saboda mai mutum ne ya tarifu zamban ya durru bil maslahati amma, yana aikata laifin da cutarsa za ta game gama jama'a masu yawa. Domin a fataucin miyagun ƙwayoyi cutarsa tana shafar dubban jama'a masu yawan gaske. Allah ne kaɗai ya san inda abin ke tsayawa, shi yasa ake kiran shi da suna fasadi a bankasa. Da haka man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da kisa ba, aw fasadin fil ardi, ko yayi kisa ba tare da wanda aka kashe yayi fasadi a ban kasa ba, hukuncin mai irin wannan kisa faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe mutane gaba ɗaya. Wa man ahyaha, wanda kuma ya rayar da rai guda ɗaya, faka annama ahya nasa jami'a, kamar ya rayar da dukkan mutane ne gaba ɗaya. Me yasa aka kwatanta cewa mai kisa na rai guda ɗaya kamar ya kashe dukkan mutanen duniya ne, kuma wanda ya rayar da rai guda ɗaya kamar ya rayar da dukkan mutanen duniya ne? Malamai suna taujihin wannan zance zuwa taujihat daban-daban, waɗanda zan iya tunowa yanzu da gaggawa. Na farko sukan ce wannan ayar tana magana ne dangane da wannan ƴaƴan annabi Adam ɗin guda biyu, domin siyakin ayar ya zo ne game da ƙarshen kissarsu. Watul alaihim na abnai na ba abnai adamu bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadi, har ya zuwa fasawwalat lahu nafsu fatawwa'at fatawwalat lahu nafsuhu qatla fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akihi faqatalahu fa asbaha. To har zuwa min ajal zalika كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. يعني من قتل نفسا بغير نفس شيء wannan dan annabi Adam na farko da ya fara kisa, hukuncin sa fa ka'annama qatala an-nas jami'a, kamar ya kashe mutane gaba ɗaya. Wa man ahyaha, shi ɗayan wanda ya ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin, shine ahyaha din, fa ka'annama ahya an-nasa jami'a, kamar ya rayar da mutane gaba ɗaya. Suka ce abin da yake ƙarfafa mana wannan zance hadisin cikin Bukhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibn adam al-awwala kiflun min damiha. Ba wata rai da za a kashe yau a duniya ta hanyar zalunci face sai ɗaya daga cikin yayan annabi Adam ɗin nan wanda shine ya fara yin kisa sai ya kasance yana da wani rabo na zunubin ran da aka yi kisa. Saboda mai li'annahu awwalu man sanna al-qatla, dan shine farkon wanda ya sunnanta kisan kai. Kaga fa kannama qatalan nasa jami'a din, wancan kuma fa kannama ahyan nasa.
Haka waɗansu malaman tafsirin suke fassara aya, suka ce li'anna siyaq al-ayati yadullu ala zalik. Fassara aya da jerin ayoyin da suke da alaka da ita shi yafi dacewa. Waɗansu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da baka annama qatalun nasa jami'a, irin yadda idan mutum ya kashe rai ɗaya Allah zai fushi da shi, haka idan mutum ya kashe rayuka gaba ɗaya ma Allah zai fushi. Ba bambanci tsakanin wanda ya kashe dukkan rai da kuma rai guda ɗaya, wajen kowanne daga cikin su Allah na fushi da abin da ya yi. Kada mutum ya ɗauka rai ɗaya wato ai babu laifi idan mutum ya kashe rai ɗaya, sai in ya kai biyu ko uku da ya yi laifi. A'a, kun fahimta da kyau. Haka waɗansu malamai suke taujihin aya. A taƙaice dai abinda wannan aya take nunawa, ta kowace irin fassara muka yi mata, ashe kenan wajibi ne a kanmu mu kare alfarmar ƴan uwanmu musulmi, mu kare musu jininsu, mu kare musu mutuncinsu, mu kare musu dukiyoyinsu. Wannan shine zaman lafiya tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ta fuskar hadisai, wa nabi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه، متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare yarda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace: al-mu'minu lil mu'min, mummune da mummune dan uwansa, alaƙar da ke tsakaninsu kal buniyani, kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashin sa yana karfafar sashi. Yadda gini katangar gabas take ƙarfafa ta yamma, ta kudu ke tallafa mata arewa, to haka mummune da mummune dan uwansa alaƙar su take da juna. Kowa ana so ya ƙarfafa dan uwansa ne. Da manzon Allah ya faɗi wannan magana, wa shabbaka baina asabi, sai ya saba tsakanin yatsunsa yayi haka, shine tashbikul asabi, ka shigar da yatsun dama cikin yatsun mai hagu, tashbikul asabi, ka sarkafa su da juna. Sai ya sarkafa tsakanin yatsunsa ya haka, yace haka alakar mummune take da junansu, a daure suke ba a rarraba suke ba, a haɗe suke, a dinke suke, a kulle suke wuri guda. Matukar alaka ta imani ta haɗa su, matuƙar rabita ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta riga ta haɗa su, babu abin da ya su kuma ya raba su. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato abin da wannan ke nufi, yadda baka son ka cutar da kanka, to ba za ka cutar da dan uwanka ba, domin dan uwan nan naka wani ɓangare ne na jikinka. Duk abin da kake jin zaka jawo wa kanka na amfani, sai ka jawo wa dan uwanka irin wannan amfanin. Duk abin da kake guje ma kanka na sharri, sai ka guje wa dan uwanka musulmi irin wannan sharrin kare shafe ka. Wannan ita ce hakikanin imani. Kuma da irin wannan alakar ne mutunci da ɗaukaka da darajar musulmi ke karuwa. Kuma da irin wannan ne kwarjinin su yake tabbata a cikin zukatan abokanan adawarsu. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man marra fi shay'in min masajidina aw aswaqina wa ma'ahu nablun falyumsik aw liyaqbid ala nisaliha bikaffihi an yusiba ahadan min almuslimina minha bi shay'. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, haka shi ma wani hadisi an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce: man marra fi shay'in min masajidina, wanda ya wuce cikin wani abu na masallatanmu, ya wuce cikin masallaci cikin masallatanmu, au aswaqina, ko wata kasuwa cikin kasuwanninmu, au ɗin nan littanwi'i, wato dan nau'anta wuraren wucewar, sawa'un kasuwa ne kaje, sawa'un masallaci ne kaje, duk wanda ya wuce ta hanyar masallaci ko kasuwa. Annabi ya takaita akan masallaci da kasuwa don su ne galibi wajen taron jama'a, amma ba yana nufin nan kaɗai ba, a kowane wuri hukuncin ɗaya ne. Wa ma'ahu nablun, kuma ya kasance tare da shi akwai mashi, falyumsik, to ya riƙe, aw liyaqbid ala nisaliha, ko a ce liyaqbid ala nisaliha, lalle ya riƙe tsinin mashin nashi in ya tashi riƙe mashi.
Bi kaffihi, da hannunsa, an yusiba ahadan min almuslimin, dan jin tsoron kar ya soki wani daga cikin yan uwansa musulmai, min ha, da wannan mashin, bishe, da kowane irin abu. Ina fata an fahimta. Cikin kasuwa din ko cikin masallacin ko cikin taron, kar ya soki wani, shi sa sai aka ce ya riƙe wajen sinin. Ma'ana sai kasance kotar ita ce tana mutane, zaka soki mutum da kota ne, amma idan ka riƙe wajen kotar kana rataye da mashinka, me ke faruwa? Zaka iya sukan wani. To kaga wannan a cikin masallaci ne, a kasuwa ce, ko dukkan wani taro ne na jama'a inda zaka iya cutar da yan uwanka, sai ya kasance kana riƙe da mashi. Manzo Allah ce hannunka ya zanto yana kan tsinin mashin, ka riƙe shi da kanka, ta yadda ko da dai mashin zai taɓa wani, kota ce za ta taɓa shi, goran mashin ne zai taɓa shi, ba ainihin tsinin mashin ba. Ina fata an fahimta. To kaga wannan an yi haka domin ka kare yan uwanka musulmi, kar ka saki wancan ko kar ka soki wancan. To kuma hukuncin bai tsaya akan mashi ba, dukkan wani dangin abu mai kaifi, dukkan wani dangin abu mai tsini da larura za ta sa ka shiga cikin taro da shi, to sai ya kasance ka riƙe wajen tsinin a hannunka, dan kai za ka yi kafa kafa yadda ba za ka cutu ba. Idan ya so inda yake ba mai tsinin ba, ba wurin kaifin ba, ya zanto shine inda ko da ya taɓa wani dai can ne zai taɓa shi. To kaga nan gurin su dama za ka ga mun je cikin taro, musamman idan aka ce lokacin damuna ne ko lokacin zafi, kowa ya riƙe lema a hannunsa. Idan ya tashi kuma sai ya tattare ta, sai ya mai, sai ya rataye, sai markar tana hannun shi, tsinin yana mai, yana ba yana ta zungurin mutane. Kaga shi ma ce ƙarƙashin wannan hadisi, sai ka riƙe tsinin a wurin ka, idan ya zo marikin can wurin, in ma za ka soki wani da marikin ne, illar da za ta faru a nan ba ta da yawa sama da illar da za ta faru idan ka saki mutum da wannan tsinin. To haka dukkan dangin wani abu mai tsini abin da mutum zai kenan. Kaga dukkan wannan ladubba ne na zaman tare da shari'ar musulunci take koya mana, ta yadda za mu kare mutuncin junanmu, ta yadda ba za mu cutar da junanmu ba. Dan Allah, idan ya zanto cutarwa da za ka yi wa mutum cikin taro da wani abu mai tsini da karke a hannunka ba da niyya ba, kila turmutsu ya sa ka soke shi, wannan cutarwar annabi ya hana dan ba kyau, to ina ga abin da kai da niyya? Ai min babu aula, min babu aula. Abin da za ka yi da niyya, ka ɗauki makami ka farma ɗan uwanka musulmi, ka ɗauki takobi ko adda kawai dan kai ɗan daba ne, dan kai ɗan banga ne, dan kai ɗan OPC ne ko wani abu makamanta, kawai ka ɗauki wani abu makami ka je ka samu ɗan uwanka ka soke shi. Daidai wannan an ce ga yadda ya kamata ka riƙe shi. Ba ta mun fahimta. A ko a sanda ai ba ta ciki, sanda kan ai ba za ka soki kowa da ita tunda ba ta da tsini. Eh to in dai ya zanto mutum ya zo zai shiga mota da ko karasa a hannu zai soki, zai ciki, sai ya ajiye sai da ba zai cutar da kowa ba, kare ce dole sai ya riƙe ta a hannu. Wannan gaskiya ne, ko da wuka zaka mika wa mutum sai ka mika masa wajen markar, kai ka riƙe wajen tsinin. A kai za ka yi kafa kafa tun da kai ne mai bayarwa, ka kai kafa kowa sai ka kauce, amma shi da zaka ba fa. وعن النعمان بن بشير، وانت حديث متفق عليه. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Nu'man ibn Bashir, Allah ya kare da a gare shi.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: masalul mu'minina, siffar mummunai, masal a nan ana nufin sifa kenan. Siffar mummunai irin waɗanda imanin su ya bunƙasa, fi tawaddihim, a cikin ƙaunar su da juna, wa tarahumihim, da rahamar da suke wa juna, wa ta'atufihim, da tausasa wa junansu, masalul jasadi, kamar misalin jiki ne ɗaya, izashtaka minhu udwun, idan wata gaba ta kamu da cuta sai raki, tada'a lahu sa'irul jasadi, Sauran gabbai sai su ansa kururuwar waccan gaba ɗaya bisahari, ta hanyar kasa yin barci, wal humma, da kuma jin radadi. As-sahar rashin barci. Wa man talaba al-ula sahara layali, ko wanda yake son ɗaukaka to sai ya daina baccin dare. Sahara kenan, mana rashin bacci. Alhumma kuma jin radadi. Ana fassara alhumma da zazzaɓi, to amma a nan yana nufin dukkan wani radadi. Ma'ana misali ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya buga wanda zai kusanto maka da nesa. Irin yadda a jiki idan haƙori na ciwo ido zai kasa barci, idan ido na ciwo sauran jiki wato harshe ya kasa jin ɗanɗanon gishiri ta hanyar da ta dace, ko jin daɗin romo ko jin garɗin nono ko madara, saboda kawai ido na ciwo, ko don saboda ƙafa na ciwo, ko don saboda karaya ko targaɗe. Gaba ɗaya sashi ɗaya cikin jiki zai kamu da cuta, sauran gangan jiki gaba ɗaya ya taya wannan gabar kewa. To haka ake bukatan musulmi idan ɗaya ya shafi wani mutum guda ɗaya, ya kasance ya shafi sauran gaba ɗaya. Kasance ya shafi sauran gaba ɗaya. Ina jin Yahudawan Banu Qainuqa ko Banu Nadir, daga cikin su dai, dan kabilun Yahudawa guda uku ne, Banu Qurayza, ina nufin a Madina, Banu Qurayza da Banu Qainuqa da Banu Nadir. Sanadiyar korarsu mutuncin wata musulma guda ɗaya aka keta. Manzan Allah ya ilanar harbi alaihim jami'an. Ana zaman alkawali da zaman yarjejeniya da sunan zaman lafiya. Wata baiwar Allah ta je kasuwa sayayya, ta tsuguna gaban mai haja tana duba kaya, tana duba kaya, sai wani bai hude ya zo cikin taro sai ya take zananta da gangan. Da ta gama abin da za ta yi ba za ta tashi ba, lokacin da ta tashi kawai sai ya kasance ta tashi tsirara saboda ya danne abin nan zanin ta warware daga jikinta. Tsiraicin ta ya bayyana, da ta yi ƙara ɗin nan shi kenan aka kawo manzon Allah labarin ta yi tara an mata tsiraici gaba ɗaya, sai da aka take Yahudawan daga Madina. Ba ɗaya da ya rage. Gaba ɗaya ba ɗaya da ya rage be? Ban ji ba. A'a, ba su duka ba, ɗaya daga cikinsu, ko dai Banu Qainuqa ko Banu Nadir. Na fi kyautata zaton Banu Qainuqa ne. Haka aka yi sai da aka kore su gaba ɗaya daga Madina. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana ka kare mutuncin musulma guda ɗaya kenan. Musulmi nawa ake keta mutunci duk muna nan muna zaune muna barci. A kowane yini musulmi ne za a keta mutunci mun zura ido muna kallo. A duniyar gaba ɗaya haka musulmi ake da wannan sakacin. Haka a nan a matakin Najeriya kuma haka muke da wannan sakacin. Waɗanda kawai ba su yarda da kaskanci ba su ne waɗanda suka riga suka rubuta kansu jihadi, suka riga suka fara kawai. Sun yarda gara rayuwa ƙarƙashin takobi, gara rayuwa ƙarƙashin harsashi, gara su mutu ƙarƙashin harsashi da a ce a zo sun yi mutuwa ta kaskanci ta same su da wulakanci. Kuma lallai yanzu wannan alamomin cewa jihadi zai sake dawowa suna nan duk sun kunno kai. Duk alamomin sun kunno kai. Yanzu shugabannin ƙasashen Laraba gaba ɗaya yau suna taro a Alkahira don saboda tattauna mai ke faruwa a Palestine. Wannan taron ba dan Allah ba za su yi shi, don cikin su ba wanda yake da tunani ko da na rabin minti ne ya yaƙi Yahudawan Isra'ila. Duk cikin shugabannin Laraba nan duk ƙarya suke, ba guda ɗaya daga wakilin Amerika sai wakilin Rasha. Gaba ɗayan su bidun istisna, amma tilas sai ta tura su zuwa aje a tattauna saboda me a ƙasashen su an barke da zanga-zanga dangane da kalubalantar ta'addancin da Isra'ila take. Duk musulmai sun barke da zanga-zanga ko ina sun ce a ba su dama su tafi jihadi ko ba komai an hana su. Yanzu wannan tilas sun ce shi sa ake yin wannan taron yau. Wa ya san me ya sakamakon da za su fito da shi, za mu ji daga nan zuwa gobe. Ji me ya sakamakon. To kasan dai sakamakon kila dai bai wuce a ce Allah an ci abin da Isra'ila ta yi ba, Allah tsinawa Isra'ila albarka. Kafin a je alƙahir da matsinanniya ce inda Isra'ila ce. Galibi abin da ake kenan, Allah an ci abin da Isra'ila ta yi. Eh?
Eh, United Nation wannan haka ko da su taron su na jiya haka suka ce sun la'anci abin da Isra'ila ce. Ko da ke a daidai da wannan la'anta ma Amerika ta kisa hannu ta ce ba la'ance ta ba. Ingila kuma ta shiga cikin yan ban ruwanmu, ba ta ba da kuri'a ta al'ance ta ko kar al'ance ta ba. Munafunci. Babu yanda za a yi musulmi mu samu daraja da ɗaukaka sai mun ɗauki wannan hadisi da manzo Allah ce fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atubihim mazanto masalul jasad. An gane ko? A cikin sharhi malai ce qala ibn Abi Jamra, babban malami da ake kira Ibn Abi Jamra ya ce allazi yazhar, babban abin da ke bayyana anna tarahuma wat tawaduda wat ta'atufa wa in kanat mutaqaribatan fil ma'na lakin bainaha farqun latif. Yace waɗannan kalmomi guda uku manzo Allah ya ce misalin musulmai wajen tawaddihim da tarahumihim da ta'atufihim, ya ce kalmomin nan guda uku duk da cewa ma'anarsu tana kusa da juna, to amma fa akwai wani bambanci a tsakanin wannan lafuzza. Fa amma tarahum, shi da lafazin at-tarahum idan an kawo shi, fal muradu bihi an yarhama ba'dhum ba'dha bi ukhuwati al-iman la bi sababi shay'in akhar. Abinda ake nufi da at-tarahum, sashin su ya jikan sashi, ya tausaya ma sashi, ba dan komai ba sai dan alakar imani, ba dan wani abu ba. Kawai ka tuna musulmi ne sai kake jin tausayinsa, kake jin kansa a zuciyarka da ƙaunarsa saboda alakar imanin. Ko da a tarihi ya taɓa yi maka rowa, ko da a tarihi ka nemi aure a gidansa ya hana ka, ko da a tarihi kun nemi aure tare ya kasa ka. Ba dai na kalmar la ilaha illallah ba, wannan kasa kai da ya ai bai mai da shi kafiri ba. Dan me zaka kulle shi a zuci? Lalle kan akwai jin haushi ko nemi aure da mutum ya kasa ka. To amma sai ka tuna kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah da yake tattare da ita. Wannan shine su zama masu tausayin juna ta hanyar alakar imani kadai, ko da ba komai a duniya alakar imanin ce ta hada, to a ji tausayin juna saboda imanin. Irin wannan shine ake kira at-tarahum. Wa amma at-tawadud, amma at-tawadud an gane ku, fal muradu bihi at-tawasul al-jalib al-mahabbata kat-tazawur wa at-tahadi. Abinda ake nufi da shi shine kulla dangantaka tsakaninsu da juna, dukkan dangantakar da ke jawo ƙauna da soyayya. Kamar me? Kamar at-tazawur, ziyartar juna, yana jawo soyayya. Kamar at-tahadi, bayar da kyauta wa juna, yana jawo soyayya, yana jawo soyayya. Haka manzon Allah ya ce, ya faɗa cikin hadisi, ya ce tahaddu tahabbu, ku rinka kyauta za ku kaunaci junanku. Ma'ana bil aks, idan kuna rowa kuma rowa take haifarwa gaba da ke yi. Kyauta tana da matuƙar muhimmanci, zan to musulmai muna kyauta da juna. Shi yasa duk abin da yake nagari ne sai kaga annabi ya kere kowa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ke cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas bil khair, ya fi kowa iya kyauta a duniya. Ko da marubuta da suke rubuta tarihin waɗanda suka shahara da kyauta a duniya, manzon Allah ne na farko. Har waɗanda ba musulmi da suka tashi rubuta manzon Allah suka kawo Abu Hatim Ta'i wanda ya rayu lokacin jahiliya, suka kawo waye, suka kawo waye da manyan manyan mashahuran masu kyauta, saboda kyauta abu ne mai muhimmanci. Yake cewa manzon Allah kyautarsa ta fi kyautar ruwan da ke ya ta fi kyautar wato iska da ke turo girgije da ke ɗauke da ruwan sama. Kyautar manzon Allah kuma yana riɓanya kyauta ya kuma riɓanyawa idan Ramadana ya zo, saboda yana so ya ninninka aikin alkhairi a cikin watan kafin ya zo, sallallahu alaihi wasallam. To cewa ga wani zai iya yin kyauta irin ta manzon Allah kamar ai zai wahala. To amma abin da ake so mutum ya kwatanta, fattakullaha mastata'tu. In manzon Allah na iya yin kyautar miliyan 1 ko da ita kaɗai ce a wurinsa, to kai kuma kai kyautar naira 1,000 ne, 50,000 ne, 100,000 ne, gwargwadon imanin ko ba haka ba, gwargwadon imanin mutum. Akwai wanda zai yi kyautar 100,000 ba tare da kuma wannan bai rage komai cikin dukiyarsa ba, amma ba zai iya ba.
To kuma sai mutum ya yaki zuciya, dan da ya zuciya ne ake shiga aljanna. Zuciya ce ke hana ka. A shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Wani lokacin zaka yanke zaka yi kawai sai shaytan ya zo ya ce maka tab yanzu kaza, sai ka ji abin yayi yawa, sai kai tawa mutum je ka dawo, je ka dawo, har ya hakura ya kira wa. Kuma ƙarshen ta abin da kake samu ba raguwa yi ba, ƙara ci gaba ma kake, amma kuma shaytan na razanar da kai idan ka bayar za ka talauci. Amma akan abin da yake ba wannan ba, wani kan wani aikin banza sai ka kashe abin da ya ninninka wannan kuma babu komai. To shi yasa kyauta tana da muhimmanci, sai mun koya wa junan mu kyauta. Kowa kuma zai kyauta da abin da yake so. Wai suke cewa ai ba wai kyauta shine ka bayar da abin da yafi kowanne yawa ba. Suka ce ajwadul jud al jud bil mawjud, ajwadul jud al jud bil mawjud. Mafi kasaitar kyauta shine ka yi kyauta da abin da yake nan, ba ce sai ka nemo abin da baya nan ba. Ina fata mun fahimta. Kuma shi sa manzo Allah ko kyauta kai masa sai ya rama, baya kyauta. Kuma ita idan an muku kyauta ku rama kyauta. Ko wasu ya daidai na shi. Idan mai kuɗi ya zo baka kyauta babba ta kasaita, ya zo baka 50,000, dubu kaza, kai kuma sai ka masa taka irin kyauta da talaka ta talakawa. Wata rana ka je ƙauye sai ka kawo masa kai kwai ko da abin nan, ko waɗansu 'yan kaji guda biyu ko uku, ko ka taho masa da rama ko man shanu ko madarar shanu. Wannan ai ba a ta aka yi sai in baka da abin da za ka yi addu'a, kar ka yi wayo. Idan an baka kyauta ka aka yi karama. Haka manzo Allah ce man sana ilaikum ma'rufun fakafi'u fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tum. Yace duk wanda ya muku kyauta ku rama, sai in kun rasa abin da za ku rama da shi to sai ku masa addu'a gurgurdan yadda za ku ga cewa kun rama. Duk abin da ya dace sai ka kawo masa, sai ka ga ya ji daɗin sa. Kaga rama ko wani zogale ko wani abin nan da kake gani, akwai lokacin da mutum yana da kuɗi a gidansa fa zai tashi da safe baya son komai, sai ya yi sha'awar wani kuma ba ya da shi a gida. Dan ka ba shi sai ga ya masa amfani. Ko ka sayo fura irin dakan ƙauyen nan ba ta binni da ake yi wata kala ba, ko nono lafiyayye san gurin ka kawo masa ko abin nan. Duk dai wannan sai mu koya kan mu irin wannan kyauta. Kuma kar mu damu idan yan uwanmu da kawai sun zo sun ba mu irin wannan kyautar, ko kuma idan ka tashi sai ka yi musu irin wanda za su ji daɗin ta. Mutum ya kawo maka kwai guda 20 ko 30 da yan kaji guda biyu, kaga ai ka san cewa lallai shahada yi inda da kawai yake kawai. To kar ka kunyatar da shi kai kuma. Allah ya kalla zai kawo naira 5,000 6,000 ka bashi, kaga zai ji kwari sosai. To akwai masu wannan kyautar ta wayo, sai lissafa nawa ka kashe a mota, kaga babu riba kenan. Allah ya kyauta. Wato dai dukkan wato wata alaka wadda yake akwai abin da ya haifar da ita, irin wannan alakar ita ce ake kira at-tawadud. Wa amma at-ta'atuf ko fal muradu bihi i'anatu ba'dihim ba'dha. Abinda ake nufi da wannan sashin sai ya taimaka ma sashi, kama yu'tafu thawbu alaihi li yuqawwihi, kamar da ake linka tufafi kan tufafi dan uwansa domin ya ƙarfafa masa, ya karfafe shi. Ma'ana dai waɗannan kalmomi guda uku dukkaninsu suna nuna taimakekeniya da juna da ƙaunar juna da alaka da juna tsakanin musulmi da junansu. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-Hasan ibn Ali رضي الله عنهما وعنده الأقرع بن حابس جالسا، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: من لا يرحم لا يرحم. متفق عليه. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Kala ya ce qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Wato manzon Allah ya sumbaci Hassan ibn Ali jikansa kenan. Wa indahu al-Aqra' ibn Habis. A lokacin da manzon Allah ya hakan, Aqra ibn Habis yana tare da shi jalisan, yana zaune tare da manzon Allah. Sai Hassan bin Ali ya zo, sai manzon Allah ya kama shi rungume shi sumbace shi. Fa qala al-Aqra, sai shi Aqra ya ce lokacin bai yana daga cikin waɗanda sababbin musulmin take. Sai ya ce inna li asharatan min al-waladi, ina da ƴaƴa har guda 10, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taɓa sumbantar ɗaya daga cikin su. Wannan ƴaƴan nasa maza ne ko mata? Eh, ya ce inna li asharatan min alwalad. Saboda me muka ce maza ne ko mata ne ko? Menene da? Eh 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 eh. Shi da lafazin alwalad ya shafi mace ya shafi namiji. In maza ne kadai za a ce walad, in ma mata ne malad, in mata kuɗi ne za a ce walad. To amma me nuna mana maza ne kadai ko mata ne ko maza ne da mata? A'a, ba ana maganar ƴaƴan wancan mutumin. Shi yanzu ba Ban ji ba. Ban gane abin da yake nufi. Ban fahimci ba abin da ka faɗa sosai ba. Eh. To menene bambanci? Wannan shine magana wadda take ta gaskiyar al'amari. Ka'ida ce kawai ta larabci. Da aka ce asharatun ya nuna mazaje ne. Da mata ne sai a ce ashurun. Ina fatan kun fahimta. Da mata ne sai a ce me? Domin ka'ida dukkan jam'i daga 3 zuwa 10 idan mazaje ne, dukkan lamba take daga 3 zuwa 10 in dai mazaje ne to za a sa ta'ut ta'anis, in mata ne kuma za a cire ta'ut ta'anis a wajen lambar. Misali, salasatu rijal, arba'atu rijal, khamsatu rijal, an gane ku? Sittatu rijal, sab'a, samaniyatu rijal, tis'atu rijal, ashratu rijal. Amma da mata ne sai mu ce salatu nisa. An gane ku? Misali, salatu banatin, arba'u banatin, khamsu banatin, ba za mu ce ba khamsatu banatin. Ina fata an fahimta. Za mu ce khamsatu ne mu kawo ta'u ta'anis idan ya zanto tamyiz din muzakkar ne. An fahimta ku? Amma za mu cire ta'u ta'anis idan ya zanto mu'annas. Allah ce sakharaha alaihim sab'a layali wa samaniyata ayyam. Kaga layal jam'i ne na laylatun, laila kenan mu'annas ne. Ayyam kuma jam'i ne na mai yawm wanda yake muzakkar. An gane ku? Sai aka sa ta'u ta'anis inda zukur, aka cire ta'u ta'anis inda inas. Sab'a layalin wa samaniyata ayyam. Yace inna li asharatan min alwaladi, ina da ƴaƴa guda 10, ma qabbaltu minhum ahadan, ban taɓa sumbantar ɗaya daga cikin su ba. Fa nazara ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zura masa ido ya kalle shi. Fa qala, ya ce da shi, man la yarham la yurham, wanda baya jin kan mutane shi ma ba za a ji kansa. Ma'ana wanda baya jin kan mutane shi ma mutane ba za su ji kansa ba, ko kuma wanda baya jin kan mutane shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Wata ma'ana ce tafi cewa wanda baya jin kan mutane, mutane ba za su ji kansa ba shi ne yafi, ko kuma cewa wanda baya jin kan mutane shi ma Allah ba zai ji kansa ba?
Allah ba zai ji kansu ba saboda yawwa, saboda hadisin irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Irhamu talab ne, yarhamkum jawabu talab kenan ko jazaa'u talab. Irhamu man fil ardi, ku ji kan waɗanda ke ƙasa, yarhamkum man fis sama, wanda ke sama zai ji kanku. Ma'ana in ba ku ji kansu ba, ba zai ji kanku. Walla yarham la yurham. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Abinda wannan ke nunawa, ashe ko da yaranka da gida ana buƙatar ka zama mai tausayi da jan su a jika. Kuma sumbata ɗin nan yana ɗaya daga cikin nuna ƙauna. To sai dai malamai suka ce ya kamata ka kula, sumbata iri biyu ce. Akwai sumbata ta tausayi da jin kai, wannan ana yin ta ko ga ɗa ko ga jika ko ga dukkan wani abin ƙauna. Akwai kuma sumbata ta jin daɗi da shaƙatawa, wannan ana yin ta dai ga mace, matarka ta aure. Aw ma malakat yaminuk, na kuyangi kenan. Dukkan su kowace iri ɗaya ce, ma'ana kowace dai sumbata sunanta, sai dai kuma yanayin yaya kake ji a jika, kai ka san me kake ji a can ko me kake ji a can gurin. Ina fata an fahimta. Ashe wannan ke nuna dan mutum ya sumbaci ɗansa ko ƴarsa sumbata ta jin kai, sumbata ta tausayi, babu komai cikin shari'a. Manzo Allah yana sumbatar jikokin su, gashi wannan kuma ya sumbaci Fatima, in ta zo ma yakan tashi ya tare ta sallallahu alaihi wa sallama, ya kamo hannun ta sumbace ta a goshin ta, ya zaunar da ita kusa da tana gidan aure ma haka yake mata dan nuna jin kai da tausayi gare ta sallallahu alaihi wa sallam. To irin wannan koda kaga mutum yayi, in dai ya kasance kamar yadda muka faɗa yayi ta jin kai ce da tausayawa, baya a cewa ya saba ma addini, sai dai ko a ce ya saba wa al'adar mu ta Hausawa. To Hausawa kuma su ne addini. Addini shine Qur'ani, shine hadisi, ba Bahaushe ko Balarabe ko wani abu daban ba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا: أتقبلون صبيانكم؟ فقال: نعم. قالوا: لكننا والله ما نقبل. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أو أملك إن كان الله نزع من قلوبكم الرحمة؟ متفق عليه. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah shi kare ta gare ta. Qalat, tace: qadima nasun min al-a'rabi, waɗansu mutane sun zo cikin mazauna karkara. Al-a'rab mazauna. Wato kenan yana daga cikin abin da ake so mu yi tsakaninmu da 'ya'yan mu jin kai gare su. Daga cikin abin da ke nuna jin kai kuma sun bata su kuma da jin su a jika. Wato tarbiyyar mu iri biyu ce, wadda kowace akwai kuskure a ciki. Ko dai tarbiyya ta sangarta yaro, yadda ai ta lallaba shi, ai ta lallaba shi, ba a san a yi masa faɗa, ba a san a hore shi ko da ya abin da yake buƙata. To wannan ba daidai ba ne, ko ba gata mutum yawa ɗansa ba ko ɗansa in yi masa. Ko kuma tarbiyya ta kaushin hali, ta yadda kai da yara sai dai tsawa, sai duka, sai zagi, ko zama suka wuri gari ku tashi ka kore su, ba ka jan su a jika. Wannan kuma tarbiyya ce ta kasawa, wato kaushin zuciya, bai dace ba. To abin da ake so ka ɗauki salo na tsakatsakiya, salo na tsakatsakiya, kana tare da yaranka su saba da kai, ka saba jin matsalolinsu, ka saba koya musu zance. Kuskure suka yi cikin zance, ka ce ba haka ake cewa ba, kaza ake faɗa. Yaro lokacin da yake yaro ƙarami, yaran mahaifiyarsa ma yana buƙatar wa zai tagaza masa a kai. Zai iya ba mace lamirin namiji, ya ba namiji lamirin mace. Duk wannan kai zaka taimaka yaranka, kai ba haka ake cewa ba, kaza ake cewa. Wata rana idan kana da abin hawa, ka ɗauke su ku ga yawo haka cikin gari, nan titi kaza kenan, kun ga nan masallacin juma'a kenan na Bayero, ana ake karatun hadisi. Kun ga can gurin masallacin kaza kenan, can gurin masallacin kaza kenan, can unguwa kaza kenan. Wata rana ka fita ƙofar gidan sarki, nan gurin ƙofar gidan sarki kenan, na wata rana masallacin idi. Sai ga suna ta tunawa baban sa ya taɓa zuwa da su masallacin idi ya nuna musu ya. Duk lokacin da ka zo za ka ga cewa kana dawowa daga tafiya, ka dawo daga wani wuri, a guji za su rugo a guji suna baban su da zuwa. Sai ga saboda rahamar da suke tsakanin da su. Amma idan ya zanto da sun ganka, da sun ji sallamar ka, hankali ya tashi, ba wanda zai sake shiga na so sai ka fita daga gida. Wannan shi ke sa yaro ya san gaske, saboda bai saba warware masa matsala, bai saba mahaifinsa ya warware masa matsala, bai saba su tattauna ba. Amma ana cikin wannan ya abin da ba daidai ba, wata rana sai ya ga bulala, ka zare masa ido ya ga bulalan nan, ka riƙe ta rikon duka sosai, hankalinsa ya tashi, ka ce to idan ka sake mai ta sai na zane ka. In ya sake na biyu haka, da yayi na ukun ka da ganin wasa ne ga ka zane shi din.
Amma ba dukan da zaka tara masa jini ba, dukan da zai ji a jikinsa sosai. To shikenan bayan awa ɗaya kuma ya ka kira shi an ci gaba da harkoki, na nuna cewa kai ka jawo da ke karka yadda ka sakin abin da za a yi. Shikenan wata rana zaka tafi karatu, ka tafi wurin da ake karatu da shi, zaka tafi a nan, ka tafi wurin da ake karatu. Shikenan sai ka hana yaron ka yawo cikin ɓata garin yara da za su lalata shi. Wani abu da zai ɗauke masa kewa a gida wanda ba zai yi tunanin ya je makota ba, duka kawo masa gwargwadon kayan wasa da yake buƙata. Yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, wata yan rediyo ana sa masa kaset na waƙe irin na musulunci na yara wanda za su iya yi. Wata rana a sa masa kira'a juzu, amma wata rana a sa masa waƙe waɗansu a nashi Islami. Shikenan sai ya ɗauke masa kewa, ba sai ya je gidan suwana ba, sai ya je gidan suwana ba. Wani ƙasar na sallar Makka ka ɗauko bidiyo ƙasar an zo an sa musu an yi kaza, duk sai ka ɗauke musu kewa. Amma idan ya zanto ba za ka yi wannan ba, dole yaran ka su je makwabta. Dole duk yadda ka biya masa karatu mai tsada ya je makaranta ya dawo, kuma zai shiga a cikin makwabta ɗin nan cikin minti 5 a rusa zuwa abin da aka gina a makaranta. Saboda haka dole sai mun bi salo na tausayi da jin kai, amma a ciza kuma a busa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Da wancan hadisi da wannan hadisi da hadisi na uku gashi nan, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ce man la yarhamin nas la yarhamuhu Allah, wanda baya jin kan mutane Allah ba zai ji kansa ba. Kun ga fassarar mu ta da ta fito yanzu kenan. Man la yarham la yurham, ma'ana man la yarhamin nas la yarhamuhu Allah, wanda baya jin kan mutane Allah ba zai ji kansa ba. Kuma kaga fiqhun Imam Nawawi shine da ya kawo wancan hadisi da ya shafi sumbatar yaro, annabi ya sumbaci Hassan bin Ali, ya kawo wannan hadisin ga irin tambayar da waɗannan mazauna karkara suka yi wa annabi. Duk kila wani ya ɗauka rahama ce wadda ta shafi tsakaninka da 'ya'yanka kaɗai, amma da ya kawo wannan hadisin man la yarhamin nas, lafazin annas ya shafi kowa da kowa, kowa ya shiga. Ba ka ce zaka ji kan dan gidanka ba, amma dan makwata kuma babu ruwanka ne. Ba ka ce zaka ji kan naka ba, babu ruwanka da dan dan uwanka. Ba ka ce zaka ji kan wanda yake na jikinka ba, wanda ba na jikinka ba, ba dangin iya ba nawa ba kuma babu ruwanka ne. Annas bi sifatihim annas, gaba ɗaya ana sa rahamarka da jin kanka ya game mutane, sai fa waɗanda suke ahlu har, ma'ana ana cikin zaman yaƙi da su. Wannan wajen yaƙi kan ai duk da nan waɗansu musulmai sukan ce ko da wajen yaƙi akwai ɓangare na rahama, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun je yaƙi kar ku yi mutula, ba a kashe tsoho a wajen yaƙi, ba a kashe yaron da bai balaga ba wajen yaƙi, ba a kashe mace a wajen yaƙi. Kaga duk da dubban yaƙi, wato tsarin inda zaka san musulunci ba ta'addanci yake ba. Amma yanzu Yahudawa da suke jeho bam daga sama suna kashe Falastinawa, akwai bambanci a tsakanin tsoho da yaro? Wanda ma aka fi kashewa yara ne yan kasa da 15. A kaza a harbi mutum inda zaka san ba kuskure aka yi ba, ganganci aka yi, makasa aka nema tsabarta. Kuma ko da ta'addancin da aka yi a Lagos nan, dan Allah an ji kan tsofaffi, daidai da guragu masu yawon bara ɗin nan an bi su an yayyanka. Guragu da makafi su ne ma gawar farko, maza da mata. A kama mutum a sa masa fitra ƙona shi, ta'addanci kenan. Wanda ko da jihadin musulunci za mu muka samu arna, in dai aka kawo mata sai dai su zama kuyangi, amma shari'a ba ta kashe su ba. Haka tsofaffi wanda ƙarfin su ya kare ba za a kashe su ba, yara wanda ba su kai balaga ba za a kashe su ba. Allah ma ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Malamai suka ce allazina yuqatilunakum ma'ana waɗanda ya iya yiwa su yaƙe ku, suna da ƙarfin yaƙi, su za ku yaƙa, banda wanda ba za su iya yiwa su yaƙe ku. Aka ce in kaga an kashe tsoho a wajen yaƙi, in ji waɗansu malamai suka ce sai fa in makiri ne, shi baya iya yaƙi amma ya iya kulla dabarar yaƙi, yana zaune yana ba da shawara yana planning, a to sai an kashe shi kam. Ko wata macen a iya samun daidaikun mata su ma makirai, to ita ma sai a aikata sai ta. Amma dai duk da haka ba a yadda ba a ce a yi gunduwa gunduwa da mutum, a ce a yanke hannun dama, a yanke hannun hagu, a yanke harshe, a yanke kunne irin yadda arna suke yi. Musulunci bai da wannan. Ko Abu Jahil za a taso da ransa yau ka zo yaki ka kashe shi, ba a yadda ka yanke masa kunne ba ko ka kwakule masa ido, ka dai kashe shi din. Mu yadda musulunci ce, fa iza qataltum fa ahsinu al-qitlata, Wa iza zabahtum fa ahsinu zibhata, ko yanka ka kyautata yankan, ko kisa ka kyautata kisan, ba ta'addanci kake ba, jihadi kake, ibada kake ta neman lada. Ibada sai ka yadda Allah ce. Eh, za ka zare ran arne, amma ba dan zuciyarka tana kishirwar jinin arne ba, saboda Allah ya ce a kashe shi. Anta tamtasilu awamir Allah, kana bin umarnin Allah ne a lokacin, to sai ka yadda Allah ce. Ina fata an fahimta. Duk wannan suna cikin ladubban jihadi wanda yanzu dukkan darasi in dai aka bi ta kan wannan dole sai an rinka faɗa, saboda jihadin yanzu na iya tasowa a koyaushe. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. متفق عليه. وفي رواية: وذا الحاجة. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: idza salla ahadukum linnas, idan ɗayan ku zai yi wa mutane sallah a matsayin suna mamu yana limami, falyukhaffif, ya sauƙaƙa sallar tasa, fa inna fihim ad-da'if, domin a cikin mutanen akwai mai rauni kamar rashin lafiya ke, wattaqim, akwai mara lafiya maridi kenan, wal kabir, akwai dattijo wanda ya manyanta, an gane ko. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku zai wa kansa sallah shi kadai, falyutawwil ma sha'a, ya tsawaita duk yadda ya ga dama. In ma suratul baqara zai ja ya ja, ba shi kadai ba ne ba, amma in zai da mutane sai ya sauƙaƙa saboda mara lafiya ko mai rauni ko dattijo. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce wa zal haja, akwai ma'abucin buƙata. Kila wani yana da alkawari, kun tayar da sallar azhar ƙarfe 1, yana da alkawalin ƙarfe 2, tsakanin shi da inda in kun gama sallah ya je wajen kila minti 20. Kaga tsammanin su za ku tayar da sallar ƙarfe 1, 1 da kwata, 1:20, duk inda aka sauya 1:20 an kammala sallah. Sai ka zo ka ja sallah ba a gama ba har 2 da wani abu. Sai da sallah ce wannan. Duk limamin da ya ja maka irin wannan sai ka yi sallama ka koma gefe guda ka yi taka kai tafiyar ka, ba abin da ya maka zafi. Ya saba sunna, ya zaka ci gaba da masa kuma.
Ko sallar juma'a ce.
Kun ji irin ku kuka jiyo kuma sai ku ba kanku fatawa tunda kun je ko juma'a. Wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a, muttafaqun alayhi. Ita juma'a ko ita ce inda kana da buƙata sai ka janye ka tafiyar ka, in kana da buƙata ta larura. An gane ko? A to kuma ka san dai ka rasa juma'a. Wa fi riwayatin wazal hajati, wato da ma'abucin buƙata. Eh, tsawaita sallah ko ba wai yadda yake a mudun ka ba kai, yadda yake a mizanin shari'a. Manzon Allah yana yin sallar magriba da wasu kitabin mastur fi raqqin manshur zuwa ƙarshen, kuma ba tsawaitawa yake ba. Yana yin sallan asubahi da qaf wal qur'anul majid, kuma duk wannan takaitawa ne ba tsawaitawa ba ne ba. A asubahi kuma wani lokacin ranar juma'a yakan karanta suratul sajda a raka'a farko, raka'a ta biyu hal ata alal insani hinu min ad-dahr. Duk wannan abin nan. Manzo Allah ta bayan sallan magariba da suratul a'raf. Eh, sai jaki duk wannan ba tsawaita yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan an ce takaitawa, kar mu ɗauki takaitawa irin tamu ita za ta yi karanta kul huwallahu, karanta inna daina, karanta wal asr, haka wadansu suke. Ka zo sallah wani ya rada ma karanta kul huwallahu yana sauri, to ka bari mana ko da sabbi isma rabbikal ala karanta ko samai wa tariq, kaga ai ba tsawaita ba. Yau sai mu tuna cewa ibada muke, wai idan ka gama to ka je ina? Idan ka gama ina zaka? Sai mutum ya sauri a yi maza a yi sallah, a yi maza a yi, to idan an gama sai gome duk abin da zaka je din da bai kai sallar ba. To wa.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ليدع العمل وهو يحب أن يعمل به خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, tace in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah ya kasance la yad'ul amala, yakan bar aiki. In ɗin nan suka ce mukhaffafatu min as-saqila, innahu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yadda zance yake kenan, yadda sha'ani yake, annabi ya kasance la yad'ul amala, yakan bar wani aiki, yuhibbu an ya'mala bihi, da yake son ya aikata, amma sai ya bar shi, khashyata an ya'mala bihi nas, dan kar ya aikata mutane su yi aiki da shi, fa yufrada alaihim, daga ƙarshe a zo a farlanta musu. Yana son yin aiki amma sai bari, dan kar ya je yi mutane su gani su yi koyi da shi, daga ƙarshe a saukar da wajibci a kai. Duk wannan na nuna tausayin annabi ga al'ummarsa. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rubuta. وعنها رضي الله عنها قالت: نهاهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الوصال رحمة لهم، فقالوا: إنك تواصل. قال: إني لست كهيئتكم، إني يطعمني ربي ويسقيني. متفق عليه. معناه يجعل فيه قوة من أكل أو شرب. Wannan hadisi an karɓo shi daga Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nahahum annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya hana mutane sabu zarce na azumi. Menene alwisal? Yin azumin yini biyu ko uku a haɗe. Lokacin magariba ya kaji shan ruwa har gobe ka ci gaba. Annabi yakan yi haka, ya yi ne biyu ko ya yi ne uku a haɗe. Amma da ya ga sahabbai za su yi shekar ku bi, nahahum an wisal, ya hana su yin sabuzarce cikin azumi saboda mai rahmatan lahu, dan tausaya musu. Faqalu, su ko sahabbai sai suka ce, innaka tuwasil, manzon Allah ya zaka hana mu alhalin kai kana yi, kai kana yin sabuzarce cikin azumi. Qala, sai ce, inni lastu ka hay'atikum, ni kam ai ba kamar ku nake ba, inni yut'imuni rabbi wa yasqini, ni kam Ubangiji na ciyar da ni ya shayar da ni. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka. To ya yake ciyar da shi ya shayar da shi? Waɗansu malaman suka fassara cewa Allah na sa masa wadar zuci. Waɗansu malaman suka ce a ƙarfin tafakkuri da munajati tsakaninsa da ubangijinsa ne ya zama masa madadin ci da sha. Waɗansu malaman suka ce me za ku tsaya kuna wani kwane-kwane, duk na tawili ne, Allah yana ciyar da shi shayar da shi ta hanyar da ya ga dama, dole sai kun sani. Yana cikin al'amarin gaibu, sai ka yadda kawai ka wuce. Amma kar ka ce yaya mala'ika aka kawo yake sa masa abinci a baki, ba mu sani ba. Umur ghaibiyya, Allah ne kawai ya san yaya yake ciyar da shi shayar da shi. Annabi ya ba da labari yut'imu ne wa yasqini. Yut'imu ne kuwa ma'anarsa bani abinci, yasqini kuma bani abin sha. Babu yanda za a yi tawilin su da wata ma'ana kishiyar yadda yake a larabci, domin al-aslu fil kalam ijra'uhu ala zahirihi wa la yusaru ila al-majaz illa bi dalilin yujibu zalik. Asalin zance akan ɗauke shi ala haqiqatihi, ala zahirihi, ba a ɗaukansa zuwa ga majaz sai in an samu karina kwakwara da za ta hana ɗaukan ma'anar zance a zahirinsa, to sai a ce to gashi kaza ɗin su kenan ake, sai a ce majazi ake nufi. Eh, waɗansu su ce me ba kamar ku ba ne, sai su ce me kenan, ma'ana ni ba mutum ba ne. Idan mutum ya fassara shi ni ba mutum ba ne ba, yayi ƙarya fassara, tunda ya saba Qur'ani, ya saba hadisi. An gane ku? Don ya zai da inna ma ana basharun mislukum, ya zai da wannan ya zama shirme kenan. Kuma laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum kusuwa ku mutane, manzo ya zo daga cikin ku mutane.
Kuma da an tambaye dukkan malamin da yake wannan surutu, idan ka tambaye shi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam Bahaushe ne ko Balarabe ne, sai ce me? A cikin Larabawa me ya kabilarsa? Ba Quraish. To Quraishawa ɗin nan da manzo Allah fito daga cikin su, su ba mutane ba ne? Duk wannan zai zama wani tufka da warwara ne wai ka ce annabi ba mutum ba ne. Abinda zaka faɗa mutum gwari gwari dan ya gane nau'ikan halitta dai ga su: mala'iku, bil adama, aljanu, dabbobi. Daga nan sai dangin abin da ba masu rai ba, kamar bishiyoyi da ruwaye da duwatsu. Ba su ne nau'ikan halitta ba, kamar su sama da ƙasa da sauransu. Ko dai mutum ya zama mala'ika, in kai ba mala'ika ba ne ba to mutum ne, in ba mutum ba ne ba to aljan ne, in ba aljan ba ne to dabba ne, in ba dabba ba ne to kana cikin jinsin halittan jamadat ko aljimadat, wato ababen sandararrun al'amura da ba masu rai ba, sama, ƙasar, ruwa, duwatsu da bishiyoyi da sauransu. To shikenan sai ka cire annabi daga cewa ba mutum ba ne ba, to sai ka faɗa mana ina zaka tafi. Ka ce mala'ika ne, ka so za a tambaye ka yana da mata, mala'iku suna da mata? Yana ci yana sha, mala'iku suna ci suna sha? Kafirai ma abin da ya sa wai suke wai suka ce dan me zai ce sha, mali hazar rasul ya kula samu yayin su fil aswaq. Shikenan to ka ce aljani ne. To daga nan gurin da ya kan to kuma sai ka ce idan mutum ya sanya manzon Allah cikin abin da bai kai dan adam daraja ba kamar dabba, kaga ya yarda ma ya fita daga musulunci gaba. To sai ka ce Allah ne, kuma Allah kuma guda ɗaya ne. To sai a ce menene? To daban meye daban? Sai dai inadi, wato wannan shine inadi. Inadi kin gaskiya bayan ta bayyana, kin gaskiya bayan ta bayyana. Ka gaji waɗansu ma'lumat iyaye da kakanni, ba ka son ka saba wannan ka'idojin wanda mutum ya gada wajen iyaye da kakanni da malumman gida da zaure. To kuma koda yanzu ya fahimci Qur'ani ya ci karo da wannan abin, yana jin kunyar ya saba malamansa ko iyayensa, gare ya saba ma Qur'ani ko hadisi. Da yayi wai to abin da zai baka mamaki shine sun amince su yi tawilin zancen Allah dan ya dace da abin da iyayensu da malumansu da kakanninsu suka faɗa, a madadin su yi tawilin zantukan malamansu su dace da abin da Allah ya faɗa. Yanzu wa aka mayar asali, waye reshe? Ma'ana malamansu da iyaye da waye su ne asali, zancen Allah shine reshe. Dan reshe ne ake lankwasa shi dan ya dace da asali. A madadin su yi ƙoƙarin ya za su yi zantukan iyayensu su dace da abin da Allah ce, sai a yi ƙoƙarin ya za a yi a karkatar da zancen Allah dan ya dace da abin da iyaye suka gina ko kakanni. Ya zama shirme kenan, ba addini ba, son zuciya. Ababai ne wanda duk wanda Allah bai wa basira kuma Allah ya haɗa ka da malamin da zai ji tsoron Allah ya faɗa ma gaskiya, shikenan. Ita kan da'awa tana da wahala, mutane za su tsane ka, za su ce kai musu ba daidai ba, amma dai kai ka tabbatar addinin ka kake isarwa, ba ruwanka. Wani ya ji daɗi bai ji daɗi ba, ruwansa. Kai dai alaƙa tsakaninka da Ubangijinka a matsayinka na mai wa'azi, ka tabbatar abin da zaka faɗa da ilimi ka faɗa, kana da hujja. Ka tabbatar lokacin da ka faɗa ba wai ka faɗa ba ne dan ka munana wa ne ko dan ka burgewa ne. Daga baya wane ya ji daɗi ya yi kabbara, ruwansa. Wane ya ji haushi ya yi Allah tsine ya daina zuwa karatu, ruwansa. Baya hana gobe ka maimaita ka kuma maimaitawa. Sai me? Amma inda mai wa'azi ke cutuwa shine yana son ya burge, yana son a yi sowa, yana son a yi tofi. Da zaran ya bata wani rai, gobe yana son ya gyara, ya zai ya gyara ya jawo shi ya dawo dan wani ya yi fushi. Shi ya zo baka da manufa. Yayin da ka jawo shi ɗin nan, to kuma wannan jawo shi kuma ka bata wani, ko ba haka ba ne ba? To ya za ka yi shi ma wancan? Sai ya zanto aikin ka shine ya za a ka jawo wannan, wannan ya zulla ya za ka jawo shi, wannan ya zulla ya za ka, sai ya zanto an barka da su, ka daina tunanin Allah, sai kuma Allah ya ƙyale ka da su. To sai ka yaya? Shi yasa sai ka faɗi gaskiya. Idan ka faɗi gaskiya, ko da mutum ya fi shi rai, assalamu alaikum, Haka yake wani lokacin da ka faɗi gaskiya wani ya ji haushin ka, da ya ganka ya ɗore fuska, sai ka ce salamu alaikum, ka bashi hannu, dole sai kun gaisa. Duk wannan ba shi ke nuna mutum ba zai iya, ba zai kasa yin kuskure ba. Ya iya yin kuskure. Idan malami ya yi kuskure wajen fatawarsa, wajen karatunsa, wannan sai ya faɗa mutane abin da na faɗa nan tuntuɓan harshe, kuskure, mantuwa ce, rafkanuwa ce, wahami ne. Wannan ko ba kanshi farau ba, duk mutanen da sun yi wannan, sun yi rafkanuwa, sun yi wahami, sun yi kuskure, sun yi fatawa sun janye. Kawai abin da mutum zai ce, idan na yi fatawa na janye, to kuma mabiya za su ce ashe baya da tabbas, ya zai faɗa abu ya zo ya rushe. Wannan idan jahilai ne haka za su yi tunani, amma duk wanda ke da alaka da ilimi ya san wannan ba bakon abu ba ne a duniyar ilimi, kuma musamman ilimin addini. Allah da ya ganar da mu. Hadisin da za mu tsaya a kansa na ƙarshe, wa an Abi Qatadata, ba Imam an-Nawawi ya ce muttafaqun alaihi. Ma'anahu da manzon Allah ya ce yut'imuni rabbi wa yasqini, ma'anarsa shine me? Yaj'alu fiyya quwwata man akala wa shariba. Allah na sa mun ƙarfin kamar wanda ya ce sha. To shine muka ce wannan fassara ce ta Imam an-Nawawi, haka kuma dan su malamai suka fassara. Wa an Abi Qatadata al-Harith ibn Rabi'i, al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني لأقوم إلى الصلاة وأنا أريد أن أطول فيها، فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي كراهية أن أشق على أمه. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Abu Qatada Al-Haris ibn Rabi'i, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la aqumu ila salati, ni kam dukan tashi zuwa ga yin sallah, wa ana uridu an utawwila fiha, nikan so in tsawaita sallar, fa asma'a buka as-sabi, amma sai in ji kukan yaro ƙarami, fa atajawwaza fi salati, sai in taƙaita sallata, in gajarce ta. Da na shiga da niyyar tsawaitawa, amma yanzu da na ji kukan yaro sai in gajarce ta, karahiyata an ashukka ala ummihi, dan jin tsoron kar in matsantawa mahaifiyarsa. Yaro na mata kuka, ni kuma na tsawaita sallah. Duk wanda ɗaki mata kuka za ta so a gama sallah da wuri dan ta ci gaba da lallashin jinjirinta. Duk wannan na nuna rahamar manzon Allah game da al'ummarsa. To wannan rahamar kuma ita ake so ta game mu cikin ayyukan. Ma'ana dukkan waɗannan rahama rahama da ake kawowa ko a babin kula da yaro ko hadisin da zai nuna maganan sallah ko duk wannan misalai ne, amma in ba haka ba rahama cikin kowane irin abu. Ka zama mai rahama lokacin da zaka sayar, mai rahama lokacin da zaka saya, mai rahama lokacin da zaka ɗauki aiki, mai rahama lokacin da aka ɗauke ka aiki, mai tausayi da jin kan yan uwanka musulmi don saboda alaka ta musulunci, alaka ta Qur'ani, alaka ta hadisi. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito. Ina ga sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah. Fara neman mace da aure, bayan tafiya ta yi tafiya sai ta ba ta labarin ita ma'aikaciya ce tana koyarwa a makaranta. To sai me? Eh. Cewa mutum ne ya tashi neman auren mace, kuma bayan tafiya ta yi nisa sai ta ba shi labarin ita ma'aikaciya ce. To shi kuma yana ganin fitarta aiki kamar akwai matsala. To amma take ba shi labarin ai ofishin su na mata daban yake ko da wajen aiki. Sai dai wannan baya hana gaisawa ta fatar baki ta haɗa su da mazaje masu karantarwa yan uwansu. To shi ne ya zai yi. A gaskiya ni a fahimta ta, aikin koyarwa da aiki na likitanci ko ungozoma wannan na cikin ayyukan da ya kamata a tarbiyyantar da mata masu shiga su yi. Domin aikin koyarwa dai zai shafi mata, zai shafi yara, wanda yake ba wanda ya dace da tarbiyyan yara irin mata ɗin, ba kuma wanda ya dace da cakuduwa da mata ɗin kuma haka irin mata yan uwansu. Wanda a yanzu idan aka raba mazan Kano da matan Kano, na tabbatar cewa mata za su fi yawa.
Ina fata mun fahimta. To kaga idan har ba a sa su sun yi hidima wa jinsin su na mata ba wajen ayyukansu, to dole kuma maza za su shiga ayyukan da za su yi wa mata ɗin, kuma a samu illar da ake jin tsoro aka hana mace fitowa saboda ita. To sakamakon haka sai a ba su tarbiyyar yadda za su zanto sun kula da wannan ɓangaren. Ni a fahimta ta, aikin koyarwa yana daga cikin ayyukan da za a iya barin mace ta yi. To amma abin da nake so in ci a nan gurin shine ba ka iya bayar da hukunci don me ya shafi kowa da kowa. Da yanzu misali, ko da halal ne waɗansu matan su fita aiki gaba ɗayansu ba wani ja da baya, amma wata matar an santa da wargi da rashin kame kai, kaga ai za a iya hana ta ita karan kanta ita kadai ba tare da an haramta a sauran mata yan uwanta ba. Akwai lokacin da hukunci zai keɓanci mace ita kadai, saboda ko da mutum wani lokacin yana da mata guda biyu, akwai aikin da zaka iya ƙyale wanta ta yi, inda wanta za ta yi irin wannan aikin ba za ka yi ta ba, saboda ka yadda wancan tsayayya ce kaza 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 kaza, ko da wajen shigar ta ba ta da wasa ba za a yi yaudare ta haka da sauransu. Amma wancan kuma kila ba haka take ba, da haka ba za ka iya ba da hukunci gaba ɗaya ba. Mutum shi ya fi sanin ita matar, kuma duk da haka kuma shi ya fi sanin ka'idoji kuma da ya kamata ya sa mata in har ya yadda za ta yi aikin, zai ba ta waɗansu ka'idoji da conditions da za su gina rayuwar a kai. Wato ke yadda da kaza, ke yadda da kaza, ke yadda da kaza, ke yadda da kaza, kuma ki ƙara kula da kaza, ki ƙara kula da kaza. In ya aminta da cewa lallai ba mai wasa ba ce za ta riƙe wannan, shi kenan. In kuma yana ganin a'a lallai akwai wurgi da tare da ita, to ba za ki ba, shi kenan. Ina fata mun fahimta. Ma'ana hukunci ne da yake koma zuwa ga ɗaiɗaikun mata ɗin kansu da kuma ɗaiɗaikun maza. Dan sun gaisa ba komai, taron maza haka, salamu alaikum, ta ce wa alaikum salam, ko suka ce mata, ko ita ta ce wa salamu alaikum, suka ce wa alaikum salam, babu wani laifi. Malam, me hukuncin mutumin da yake ƙarƙashin mai gidansa amma baya kyautata masa wajen kulawa da haƙƙinsa? Ya halatta ya ɗan ɗauki wani abu na dukiyarsa gwargwadon bukatarsa ta rayuwa? A gaskiya ba za mu ce ya halatta ba, domin idan muka ce ya halatta mun buɗe wata ƙofa daban. Farko, da wanda yake da matsalar irin wannan da wanda baya da matsala, sai a ce ai an ce ya halatta ka riƙa ɗaukan kuɗin mai gidanka, ka buɗe ƙofar da ba za ta rufu. Na biyu, ba mu da garanti din cewa in muka ce ya halatta ya ɗauki daidai wahalarsa, zai takaita a daidai wahalar tasa ba tare da ya shiga haƙƙin ubangidansa ba. To a sakamakon haka yadda za su yi, sai ya tsaya su yi zance na gaskiya. Abin da yake cutar mu, ba mu da jarunta da za mu yi zance na gaskiya tsakaninmu da iyayen gidanmu. Sai ka samu wani lokaci da yake cikin kwanciyar rai, kasuwa ta yi kyau, yana cikin farin ciki, ya buga waya, ya buga waya, sai wallahi ina da magana ko Allah na gani yadda Allah ya yi kaza, ya hore maka kaza, ya hore maka kaza, muna tare. Ni fa ina ganin a zaman nan da muke yi, ni dai bana so in ha'ince ka, kuma na alkawari bana ha'ince ka ba, amma ina ganin akwai gajiyawa ta ɓangaren ka ta hanyoyi kaza da kaza, ya kamata mu yi yarjejeniya guda ɗaya. Me za a rinka bani duk ko duk mako ko duk wata ko duk yini? Ku yi yarjejeniya akan haƙƙinka, ko da ciniki ko ba ciniki, wannan shine haƙƙinka. To ka tsaya ka yi wannan jaruntar a tabbatar ma da haƙƙinka rubutacce, shi ya fi alkhairi sama da ka rinka ɗaukan abin da ba haƙƙinka ba ne. Don wancan abin da zaka ɗauka ba wanda zai iya iyakance maka adadin, to kuma ba tabbacin zaka takaita akan daidai haƙƙinka, zaka iya shiga haƙƙinsa. To da haka sai ku yi magana ta yarjejeniya, kowane ne ko mun alaƙar su, illa iyaka ya ce ka masa rashin kunya zai damu, ka ce kai dai wannan shine ka'idar aikinka. Idan ya ƙi ce ya sallame ka, Ubangiji zai arzuta ka da wani abu daban. Mutuwar zuciya mu ɗauka in mun rabu da wani za mu karye, shine matsala. Za mu tsaya iyakacin yadda muke so mu haɗu da wani, amma da sharaɗin za mu yi masa adalci zai mana adalci. Amma matuƙar wani zai shiga haƙƙin mu, za mu shiga haƙƙin su, me amfanin ci gaba da zama? Allah na iya arzuta ka da wanda ya fi shi. To amma mutanen mu suna da kareyyar zuciya, kamar in na rabu da wani shikenan na bunu na lalace. To da ba wannan fa, kuma kana nan kana tare da shi din, wata rana zai mutu, sai ka yaya kenan? Ƴaƴansa kuma su kore ka su raba gado, sai me kuma? Kar ma ka je ka zama mutum kai kanka, idan shi yana nema mai da kai kawai ya tursasa ka. Ya kamata mu kiyaye wannan.
Wannan mutum sai dai ba wani za a halatta lokacin in aka samu aka zo kuma sun.
Ni ba zan taɓa ba da damar cewa ko da sun yi yarjejeniya in baya ba shi zo ya ɗauka daga cikin kuɗinsa ba, ya rabu da shi ya sake wani uban gida. Amma idan ka buɗe mutum wannan ƙofar da fatawa, sai zai shiga wata hanya daban. Eh, mace da miji, wannan akwai hadisi kar da kai. Hindu ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan maruwaci ne, baya ba mu kuɗin cefanen da ke isar mu, zan iya ɗaukar wani abu daga cikin dukiyarsa? Manzon Allah ce ki ɗauka tare da kyautatawa, ma'ana daidai ruwa daidai abin da zai ishe ki da 'ya'yanki. Wani malami yana cewa ko an kafa shari'a musulunci za a dakatar da hukuncin ridda. Bai, wannan ba magana ce tashi ta shi kadai ba, yan implementation shari'a su ne za su duba su gani na dakatar ko kar a dakatar. Su sani cewa dai akwai masail ijtihadiyya wanda ijtihadi na iya shiga ciki, kar mu za mu ba kai kuma dan wani mutum ya faɗa shi kadai sai mu zura masa ido, ai shi ba shi ne shari'ar ba. Shari'ar nan gwamnati ita ce shari'a, kuma gwamnatin nan tana da malamai da su ɗauka a matsayin yan implementation shari'a committee waɗanda za su lura da yadda za a riƙa aiwatar da shari'a. Su ko malaman nan sai mu ta kansu dukkan abin da muka ga an yi ba daidai ba, abu ne mai sauƙi mu ta kansu. Daga cikin su ana tare da su Sheikh Umar Ibrahim Umar Kabo, ana tare da su, su waye da waye da sauran manyan malamai da ake tare da su. Duk abin da muka gaya mana kai ba daidai ba, sai mu je mu samu malaman sai mu faɗa, sai mu faɗi kukan mu, su kuma sai mu ji bayanin da za su faɗa. Kuma yana kyautata su kansu malamai din dukkan hukuncin da aka kawo irin wannan mai rikitaswa, mai rikitarwa haka matuƙa ƙwarai da gaske, dole za su kalle shi ta ɓangarori daban-daban. Illa iyaka kai idan an maka bayani na malanta tare da dalilai sai mutum ya gamsu. Kar mutum ya ce yadda yake so haka za a yi. Kamar yadda na sha faɗa, wato ita dai shari'a din samun ta 100% yadda muke buƙatar ta ba za mu iya samu daga 1 ga watan Ramadan ba, ba za mu iya samu daga nan zuwa shekara 1 ko 2. Dole ne a yi aiki tukuru don a same ta 100%, amma za a iya kawo wannan gacin, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar lokaci. Ina fata an fahimta. Yanzu shari'a ce wacce za a fara aiwatar da ita, a yi aiki da ita. A gobe idan soja ya sha giya ya bugu ya ƙwace mulki, sai ya shiga gidan rediyo ya busa begila, ya ce ya rushe jam'iyyun siyasa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga an canza wani sabon faifai na gudanar da ƙasa. Ba haka ba ne ba? Yaushe ne shari'a za ta yi ƙarfi? Abinda mutanen mu ba sa so shine shari'a za ta yi ƙarfi da shi. Kaga wannan rikicin da ake cewa ko a daina shari'a ko a raba ƙasa, inda mutanen mu sun san menene shari'a ko mun san ciwon kanmu, muna da shugabanci, da sai mu yadda a raba ƙasar akan shari'a. Duk inda aka zo raban ƙasa, lokacin da aka raba aka balli Jigawa daga cikin Kano State, ba sai da aka raba arzikin Kano ba aka raba Jigawa ba, haka za a raba da cikin Najeriya, haka za a raba makaman Najeriya, haka za a raba komai da komai na Najeriya. Dole rigima ce za a yi a raba, a ba mu musulmi yankin mu, ba wai yankin Hausa ba, yankin musulmi. Shikenan minority da ke nan gurin in suna ganin za su tsaya a matsayin minority sai mu ba su ka'idar zama tare da mu, in kuma za su gusa sai su gusa can cikin arna. Musulman mu na can gurin su ma in sun ga za su zauna su zama minority a can gurin ƙarƙashin arna masu yawa, sai su zauna cikin kaskanci su hakura. In sun ga za su yi hijira, me za su yi hijira? Ya ibadiyal ladzina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. In aka yi wannan rabon za a yi shekara 1, 2, 3, 4, 5 ana shan wahala, amma abin da zai biyo baya shine jin daɗi. In aka ƙi wannan rabon za a tsaya yanzu ana ta lallaɓawa, ana ta lallaɓawa, kada ran kada han, abin da zai biyo baya kullum kaskanci zai biyo baya. Domin da zaran an raba, aka raba makaman Najeriya, aka raba arzikin Najeriya, motocin Najeriya, komai mallakar Najeriya an riga an raba, yankin mu ya zama namu. In dai muka samu shugabanni cikin shekaru 5, 6, 7, 8 za ku yi mamaki. Domin dukkan sinadari da ake buƙata ƙasa ta samu don ta zama ƙasa, mutane kulawa ce babu, ba sanin ya kamata, babu kaza kaza kaza. Saboda shugabannin sun riga sun saba da rayuwa ta zalunci, da rayuwa ta babakere, da rayuwa ta rashin mutunci, da rayuwa ta jahilci.
In dai za a tsaya a yi rayuwa ta addini shi wannan ku sai an sha wahala har waɗansu sai sun mutu. To in aka yi wannan, kaga muna da sojojinmu namu, muna da 'yan sandanmu namu, 'yan immigration ɗinmu namu, bisa ga tsari irin namu, ba tsarin arnanci ba yanzu wanda ake tafiyar da shi a Najeriyanci, a'a, tsari na musulunci cip cip ta kowane ɓangare. To wannan shine sai shari'a ta tsaya da gindinta. Duk raunin mu in muka samu wannan, na tabbatar idan aka ɓangare mu, mu musulman ƙasar nan, aka ce mu zo mu kafa daula, adadin musulmin Najeriya zai kai miliyan 60 zuwa 70. Ma'ana har yanzu population ɗinmu ya fi na kusan ƙasashen Gulf ɗin nan guda shida, ya fi su ma tabbas. Mun fi a haɗa mutanen Saudiya da Kuwait da Qatar da United Arab Emirates da Oman da Bahrain, ƙasashen nan shida gaba ɗaya mun fi su yawa. Kuma muna da waɗansu albarkatu a nan gurin wanda babu a wancan ƙasashen shida gaba ɗaya. To ban ga dalilin da Saudiya da bata kai mu wannan yawan ba, bata kai mu sinadarin da muke da shi ba, fetur kaɗai take da shi banda sauran albarkatu da muke da su a nan, ta rayu kuma tana shari'a, ko mu dan mun yi shari'a mu kasa rayuwa. Ban ga dalili ba. Ta rayu tana shari'a ko mu mun yi shari'a mu kasa rayuwa. Da wani dalili? Ba mu da wani uzuri a gaban Allah. To amma muna da mutanen da an tarbiyyace su ba tarbiyyar addini ba. Shi yasa sai muke tari kamar wai kamar mu ne ba masu a raba kasa kullum. To yanzu gashi nan gurin suna ta kashe mu, ba ce a raba yanzu. Kaga da shugabannin mu ko su tashi ko su yi wani abu ne, ko kuma mu tashi mu ce a raba kasa. Yanzu duk muna ba da lokaci ne, ana ta wakiltar mu, ana ta wakiltar mu. Idan muka gane masu wakiltar nan namu aikin banza suke, ba sai mu wakilci kanmu ba. To kaga mu kuma in za mu wakilci kanmu ai a salo ne irin namu wanda muka fahimta gurgudan Qur'ani da hadisi, shikenan sai mu tafi akan wannan tsarin. Ko me ma za ta faru ta faru. Mu dai abin da muka riga muka sani, duk yawan mu nan a masallacin nan ba mu da tabbacin shekara 50 masu zuwa dukan mu nan muna da rai. Wai na ɗebo ne da yawa. To me muke jira? Kuma za mu tafi ne mai rayuwar da ta ninka wadda duniya ta yi daga farkon ta zuwa yau tsawo. Ita ce rayuwa ila abadil abidina. Kuma makomar biyu ce, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To dan mu za mu tsaya mu bata kanmu lokaci ko ne bata mana lokaci? Ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Aikin mu yanzu shine waruwa da yan uwan musulmi kai. A yi ta wa'azi din, inda ya kama a yi da zafi a yi da zafi, inda ya kama a yi a hankali a yi da hankali, a ciza a busa, a ciza a busa. Amma dai musulmai mu fahimci cewa wato ba mu da wata tafarkin rayuwa sama da musulunci. Kuma mu yi ƙoƙari ta kowace hanya shugabanninmu in za su gyaru su gyaru, in mun yi iyakacin ƙoƙarinmu sun ƙi gyaruwa, to kawai sai dai su ga muna wakiltar kanmu, mun yi banza da su. Kuma duk wanda ya mana magana mu buɗe masa wuta cikin su. To duk wannan za ana musu wa'azi ne, ana faɗa dai a tafi tare. Ba ma son mu ci mutuncin su, ba ma son mu wulaƙanta su. Amma in muka ga sun ƙi da su zama mutane suna so su jawo mana dabbanci, za mu ci gaba da musu ne. Yanzu muna buƙatar mu tafi gaba ɗaya, ko mu yi ƙoƙari yan uwan musulmi da kudancin ƙasar nan ya za a yi su fahimce mu. Kafofin watsa labarai da makirci na Turai da na cikin gida an yi ƙoƙarin a ga an raba mu da su, duk da cewa a cikinsu akwai wayayyu da suna da fahimta, amma kaɗan ne masu wannan fahimtar a cikinsu. Ya za mu gaba ɗaya mu mayar da matsalar mu ta zanto matsala ta addini, ba matsalar arewa da kudu ba, ba matsalar Bayarabe da Bahaushe ba, matsala ta addini tsantsa. Ina ga matsalar mu cikin nan yankin ƙasar Hausa baya da yawa. Abin da yasa na ce baya da yawa, matsalar mu jahilci ne tafi yawa. Amma shi Bahaushe asalan baya da kishin kansa dama a matsayinsa na kabila. Na yadda akwai masu kabilanci cikin Hausawa, amma ba su da yawa. Duk wanda zai magana ta adalci zai faɗi wannan. Daidai da Fulani sun fi Bahaushe kabilanci.
Ni ina da dangi Fulani, ta wani ɓangare na zan iya zama Fulatani, amma shaida ce wannan cewa daidai da Fulani sun fi Bahaushe kabilanci. Shi dai Bahaushe za ka iya samun typical Bahaushe na kan titi wanda bai san komai ko Arabiya ko boko bai maka shirme sosai da sosai, wauta da wani abu, amma ba wani abu ne da zai ɗauka ya mayar da shi ajanda da zai rinka yin meeting ya zai ga bayan ka akai, baya da wannan. Ya da ya wauta ya raina ka haka ya faɗi shirme a wuce, amma ya mayar da abin ajanda. Yanzu dukkan kabilun da suke zaune a Kano, da Katafawa da Inyamurai da Yarabawa da 'yan Bendel da 'yan ina ne da 'yan Tibi da 'yan Idoma da 'yan wane ne, suna da tarukansu da suke kowace kabila don amfanin kanta. Amma ka je Bahaushen da yake Lagos ko yake Shagamu ko yake Port Harcourt ko yake Abakaliki ko yake Benin City, wani Bahaushe ne ke haɗuwa da 'yan uwansa wai don wani abu da zai amfani su? Dama dama yanzu da maganar addini ta taso kai, za ka ga an haɗu kwamitin masallaci. Daga wannan an riga an kare. Ba kwamitin masallaci magana ce ta tabarma da ƙwallon lantarki, ba magana ce ba da duk tunanin karatun yaran su, wani irin ilimi qualitative education ya kamata su samu ta fuskar addini da rayuwa. Da waya ga Bahaushe da wannan magana ce ta kwamitin masallaci. Amma duk kabilan da ke garin nan kaje sai ka samu suna da wani meeting ɗinsu da suke kullawa duk mako ko duk wata. Amma Bahaushe baya da wannan, baya da wannan ajanda. Eh, zai raina kai ce bai rabe Inyamuri da maganganu na banza irin wannan na shirme na wauta. Wannan ba ina nufin waɗannan maganganun ba su da muni ba a addinance, suna da munin su a addinance kuma bai halatta a yi su ba. Amma abin da nake so in ce a nan guri shine kabilancin da ke tattare da sauran kabilu waɗanda suke ba mu ba yana da tsanani ƙwarai da gaske da an kwatanta da mu. Ba kabilar da ba ta da wakilci a cikin mu, mu kuma akwai kabilan da ba mu da wakilci a cikin su. Za a zo garinmu a samu fili, a samu ɗaki, a samu rumfa, a samu shago, a samu gida, mu je a samu coci a yi, mu ko mu je wani gari mu kasa samun gida ko rumfar kasuwa. Duk an san wannan, ana ji ana gani. Kuma da wuya ka ga mun tashi mun yi farmaki wai kawai dan kabila kaza kaza ce a kai mata farmaki. Abinda mutanen mu suke shine ramuwa. Idan sun ji har an yi a can gurin su dan yi a nan. Wani abin mamaki, wannan wanda aka yi na Lagos din ya fi muni sama da wanda aka yi na Shagamu, amma ba abin da aka yi a ƙasar Hausa gaba ɗayanta, inda ba a tsammani wanda ake so a ziga su a ce wai su ne yan menene middle mecece middle belt, su ne suka tayar da rigima, mutanen Niger, inda ba a tsammani. Amma duk inda yake Hausa sun zurutu ba tare da wata rigima ba. To abin da nake so in ce a nan gurin shine, na san maganar da na yi ta hudubar Juma'a jiya da wajen tafsiri ta bata da yawa daga cikin waɗansu yan uwan musulmi Yarbawa rai. Dan mene wannan magana? Ni kuma yana da hujjar da ta sa na yi ta, ba haka kawai nake abin nan ba. Kuma ban damu ba cewa ransa ya ɓaci din. Kawai abin da zan damu shine idan ya kasance abin da na faɗa na yi wa Allah ƙarya ko manzansa, wannan shine damuwata. Ko ya zanto ƙage ne musu, ƙarya ne musu, ƙaharu da buhutanu ne musu, to shine zan samu damuwa. Amma wani ya damu kare damu, wannan baya cikin ajanda ta, kowaye kuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bani nutsuwar zuciyar da zan ji cewa duk abin da zan faɗa, in ma na san tare da ni akwai matsalata, zan ce ina wakiltar kaina ne, duk abin da zai same ni same ni. In na ga wane da wane da wane masu tsoro ne ana magana, ka san wani kana magana shi yana jin tsoro, yana zaune a can fa a waje, amma shi kadai yana jin tsoro, kai kake magana shi yana jin tsoro. To sai in ce jama'a kaina nake wakilta, dan ma kar in jawo wa wani, dan ma kar in jawo wa wani, kaina nake wakilta. Ko da haka kaga ba wani abin da sauransu. Tabbas akwai gudunmawar da 'yan uwanmu musulmi cikin Yarbawa za su bayar, ya za su yi su wayar da kan 'yan uwansu dangane da wannan matsala. Dan matsalar da aka yi ɗin nan fa a Lagos ɗin nan fa akwai musulmi da dama a cikin su wanda suka shiga cikin wannan musharaka. Kwanaki ina wa'azi a Bauchi, Kawai sukar Obasanjo dai kan wani abu da yayi, sai waɗansu 'yan uwa Yarbawa suka rubuto mun takarda wai wa'azi na ya zama kabilanci. Ma'ana suna jin takaici a zuci don me na soke Obasanjo. Kaga fa arne ne fa, kuma su musulmi ne, kuma Ahlus sunna musulman, ba wai gama garin musulmi ba, Ahlus sunna. To sai na kirawo wani taro, na zo aka yi magana, na ce to dan Allah cikin ku yau mun yi shekara 2 kuna sauraron karatuttuka na aboki.